Shin ko ka san hanyar da za ka yi cutting audio ko kuma wata waƙa taka? Idan baka sani ba, ka biyo mu a cikin wannan bidiyon namu, za mu nuna maka hanyar da za ka yi cutting in audio ko kuma wata waƙa taka. Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna Na Gande Online TV. A wannan bidiyon namu za mu muku bayani ne akan yadda za ka yi cutting in wani audio naka ko kuma waƙa taka. Kada ku manta, idan wannan ce shigowar ku ta farin, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗaura. Da farko ku shiga inda application ɗin ku suke. Wannan shine application ɗin, zan ajiye muku link a video description da za ku danna shi zai kai ku cikin browser, ku yi downloading application ɗin, sannan ku install ɗinsa cikin sauƙi ba tare da kun wahala ba. Bayan kun gama downloading ɗinsa da installing ɗinsa, kawai sai ku taɓa shi. A nan ne zai fara nuna muku farkon dashboard, sannan ya nuna muku wannan ka ba shi damar amfani cikin wayarka. Bayan ya gama, yanzu gashi nan ya riga da ya nuno mana library, sannan ya nuno mana music in recorder da sauran abubuwa. Bayan ka taɓa library nan, sai ka to ka yi selecting in music ɗin da kake so ka yi cutting ne. Bayan ka gama, nan kun riga da kun ga ya nuno mana hannu guda biyu. Can gefen can hannun nan na fari yana da yellow gare. Nan gefen ga hannun gashi kuma yana da fari, amma kuma wurin jan da ake adjusting ne shi kuma blue ne. A duk lokacin da ka ja shi ka fara adjusting ne, ka ja shi da kai ne zai ɗora jawo waƙar. Duk lokacin da ka ja waƙar, shi da kai ne zai ɗora jawo waƙar. Haka za ka ta cutting ɗinta, ka yi adjusting ɗinta daidai daidai har inda kake son waƙar ta yi ma. Yanzu gashi nan zan ci gaba da adjusting ɗin ne sai ya kai min har inda nake so ne. Yanzu bari ku gani yadda ake adjusting ɗin ne. Idan kun lura, a hannuna na dama, a hannuna na hauni, za ku gani cewa akwai wani yellow na nan, gashi nan ina ja ne, ina ja ne, ina ja ne. Haka za ka ta jan yellow nan, haka za ka ta ja ne, za ka ta ja ne har sai ya kai ma inda kake so waƙar taka ka bar ta. Ta yiwu wani lokaci mutum yana son ya yi leitmotif ko kuma yana son ya yi wani in ya haɗa wani bidiyo wanda zai in TikTok da sauransu. To kana da waƙa kuma kana son ka sa tsakiya cikin waƙar ko kuma ka sa dai wani wuri daga cikin waƙar, amma baka da wani hanya da za ka yi, sai ka je ka kama biɗar waƙar ma ka rasa wani za ka yi. Kila sai wani ya posting, ka je ka ɗauki waƙar nan tashi wadda ya posting, ka goge audio kamar ka goge bidiyon kamar sai audio, ka dai converting ɗin ya koma audio da sauransu da mi da mi da mi, baka san wanda za ka yi ba. To wannan hanyar za ta taimaki mutum ya yi za ta taimaki mutum ya yi cutting in audio daidai inda yake son sa, especially waɗanda ka amfani da CapCut ko kuma sauransu. Yanzu gashi nan kun gani na riga na gama cutting ɗin ne. Bayan na gama cutting ɗin ne, kawai sai in danna can sama, ga kuna ganin an sa abu sign symbol kamar na saving. Da na danna saving, idan ina so in canza mai suna zan iya canza mai ko kuma a ganga. To ni ba ni so, kawai zan yi saving. Kun ga ƙasa ya nuno saving successful already. Sai in hita daga waje, daga ciki ne za ku gani gashi na nuno notification. Idan ina so in danna, zan yi playing ne. Bayan na danna notification ɗin, yanzu za ku ji waƙar gashi nan ta fara. A wannan bidiyon, da wannan bidiyon namu nake cewa a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu.